Ta Kano cikin kwana 40 sai da aka kawo min case na mata guda biyu da aka yi wa yankan rago. Kwana 40 yankan rago. Ɗaya a ƙauye wani ya je yana son ta, an yi an yi ya fito aure bai fito ba, aka ce to shikenan, aka ba wani ya je ya ɗaure ta yanka ta. Ɗaya ɗan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi, shi kuma yana son ta aure wani, ba ta aure shi ba. Ya je wajen mahaifiyarsa ya gaishe ta, ya fito ya ce ta zo ta raka shi. Sun zo bakin makaranta ya kama ta yanka wuyanta. Ba a yi mako ɗaya ba aka kawo min na uku a nan Daka Tsalle, ita ma wata mata an yanka ta. Ana zancen ba a yi wata 2 ba kenan ba, yanka mata yankawa har lahira. To mutumin da yake da imani yake cikin hankalinsa, kafin ko rago za ka yanka ba don shari'a ba ne, an ce ibada ne, ai sai ka ji tausayi. Dawowa ta Kano cikin kwana 40 sai da aka kawo min case na mata guda biyu da aka yi wa yankan rago. Kwana 40 yankan rago. Ɗaya a ƙauye wani ya je yana son ta, an yi an yi ya fito aure bai fito ba, aka ce to shikenan, aka ba wani ya je ya ɗaure ta yanka ta. Ɗaya ɗan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi, shi kuma yana son ta aure wani, ba ta aure shi ba. Ya je wajen mahaifiyarsa ya gaishe ta, ya fito ya ce ta zo ta raka shi. Sun zo bakin makaranta ya kama ta yanka wuyanta. Bayan mun yi magana da malamai, ba a yi mako ɗaya ba aka kawo min na uku a nan Daka Tsalle, ita ma wata mata an yanka ta. Ana zancen ba a yi wata 2 ba kenan ba, yanka mata yankawa har lahira. To mutumin da yake da imani yake cikin hankalinsa, kafin ko rago za ka yanka ba don shari'a ba ne, an ce aiki kake yi, ibada ne, ai sai ka ji tausayi. Kuma shi sa manzon Allah ce ko yankan rago aka ce kada ka yanka shi da wuƙa wacce za ta cutar da shi. A yankan nan yadda ba za a cutar da shi ba, amma a ɗauki mutum ɗan adam ɗan uwanka. To me ya kawo wannan rashin tarbiyya? In aka bincika an sha ƙwaya, ba ma a cikin hankali. Saboda haka aikin da yake gabanmu yana da yawa, musamman wajen matasa. Muna kira ga hukumomi, muna kira ga masu sarauta, muna kira ga malamai. Tilas dukkaninmu mu tashi. Wannan yaƙi ne wanda zai ci mu idan ba mu tashi ba. Muna gani a wajen 'ya'yan wasu, zai iya zuwa kan 'ya'yanmu idan ba mu yaƙe shi ba. Kuma a wannan yaƙin mata ku ne a kan gaba, ku kuke fara gani, ku kuke ganin alamu, ku za ku tsaya a kansu. Mune muku addu'a Allah ya ba ku iko akan abubuwan da kuka sa a gaba. Muna fata Allah zai dube mu ya gyara mana tarbiyyar matasanmu, ya kuma gyara mana halin da al'umma take ciki. Daga ƙarshe muna kira kamar yadda ita shugaba Maryam Uthman ta yi, ga dukkanin wanda yake da halin taimakawa a wannan lokacin na ciyarwa ko biyan kuɗin makaranta ko kuɗin asibiti ko kula da marayu, yanzu ne lokacin yi. Wannan aiki na gari shine hanyar zuwa aljanna kamar yadda Profesa ya faɗa. Shi sa kullum Allah ke zancen wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, ladina amanu wa amilus salihati, alladina amanu wa amilus salihati. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah.
Sa a gama taro lafiya. Malamai da shi Walidi magana da Sheikh Rijiyar Lemo da Sheikh Mansur da suka yi ta'aliki.